Bismillahir Rahmanir Rahim. Anaya kashi na 13. Ajiyar zuciya ya sauke yana sauraron ta ya ji mai za ta ce. Kasa ƙasa ta da murya tara ta ce, "Haba, ta za ka faɗi haka? Kai ne ka ƙyale ni ka fita harkata, ban san mai na maka ba, ban san akan wani dalili ba." Murmushi ya saki ya ce, "Na yi kewar ki Hina, kullum cikin tunaninki nake kwana nake tashi. Na rasa irin soyayyar da nake miki. Abinda na sani shine ba zan taba iya rabuwa da ke ba Hina. Ke ce farin ciki na, ke ce muradi na, ke kadai nake so." Ajiyar zuciya kawai na sauke ina lumshe idanuwa na. Na san cewa ina ƙaunar sa, amma kunyar shi da nake ji yasa bana iya maida mai da kalaman soyayya kamar yadda yake muni. Katse shirin namu yayi ta hanyar cewa, "Hina, kina ji na? Dan Allah ki ce kina so na, hakan ne kawai zai fidda zuciyata daga raunin da take ciki." Cike da jin kunya na ce, "I love you." Tana faɗin haka ta kashe wayar saboda wani irin kunyan shi da ta ji ya dirar mata lokaci ɗaya. Bin wayar yayi da kallo yana sakin wani ƙayataccen murmushi. Wani irin soyayyar ta ce ya ji yana karuwa a cikin zuciyarsa. Ci yake kamar ya tsuntsu ya gan shi a Abuja, ya gan shi a tsaye a gabanta yana faɗa mata sirrin da ke zuciyarsa, yana faɗa mata adadin yadda yake ƙaunarta a cikin zuciyarsa. Anya ma zai iya faɗa mata adadin ƙaunarta a zuciyarsa? Ya san yana matsanancin ƙaunarta amma bai san adadin shi ba. Da waɗannan tunanin ya tashi ya nufi toilet don yayi wanka. Sai da yayi wanka ya shirya cikin ƙananan kaya yadda ya saba, sannan ya feshe jikinsa da turaruka masu ƙamshi, sannan ya nufi part ɗin Ummi. Tadda su a falo dukkan su har da su Musaddiq, kasancewar weekend ne ranar. Kallon Ummi ya gaishe ta, amsawa ta cike da kulawa, sannan sauran suka gaishe shi. An samu su ya cikin kulawa. Kallon shi Ummi yayi, Ummi ta ce, "Haba babana, yau kana cikin farin ciki." Mamaki ne ya kama shi ganin yadda farin cikin nashi ya fito karara, wanda har Ummi ta iya fahimtar hakan. Cike da farin ciki ya ce, "Ummi, babu komai fa, kawai farin ciki nake ganin yadda Allah ya bani lafiya." Jinjina kai Ummi ta tana cewa, "Masha Allah, Allah ya kare mu da lafiya." Haka suka zauna suna dan hira, haka suka ci gaba da hiransu cike da farin ciki da ƙaunar juna. Anaya wani azababban kunya ne wadda ban taba jin irinsa ba ya kama ni. Tunda nake samari ban taba yin wanda nake jin kunya ba kamar Haidar. Na san ina son sa sosai, sannan ina muradin zama matarsa ta sunna. Lumshe idanu na ina tuna kalaman da yake faɗa mini. Duk wanda ya gani a lokacin da irin murmushin da nake yi, zaka tabbatar da cewa ina cikin soyayya mai zurfi. Maryam, wacce tun ɗazu take tsaye a bakin ƙofa tana kallon yadda nake ta sakin murmushi, ta ce, "Anti Hala, kin yi sabon saurayi ne?" Murmushi na saki ina mamakin yadda shauƙin ya sa har na kasa ɓoye abin da ke cikin raina. Kallo na ta kuma yi ta ce, "Kai anti, zan so ganin wannan wani mai sa'a ne da ya iya sace zuciyarki. Amma dai kin faɗa masa kina da ƙanwa Maryam ko wacce take tare da ke a koyaushe? Sannan kuma kin faɗa mai kina da ƙanwa Anti Sulaimi wacce Allah ya mata rasuwa?" Dariya kawai ta zuciyata tana min wani iri saboda maganar Sulaimu da ta yi. Shikenan fa, haka rayuwa take. Allah baya barin wani dan wani ya ji daɗi. Da yanzu Sulaimu na nan, da Allah kaɗai ya san irin farin cikin da za ta shiga ganin yadda rayuwata yayi kyau. Hira muka dan fara yi da Maryam, kuma tana taya ni haɗa kayana wanda zan koma makaranta da su. Sai da na haɗa komai, kasancewar gobe in Allah ya kai mu da safe zan wuce, sannan muka fito falo. Kallo na momi ta ce, "Kin tabbatar kin haɗa komai ko? Bana so sai kin koma ki ta bugo waya kira manta da wannan kin manta da wancan." Murmushi na dan saki ina cewa, "Momi, na fa ɗauki komai, insha Allahu babu abin da zan manta da shi." Jinjina kai kawai ta. Haka na yini cikin yan uwana cike da soyayya da ƙaunar juna. Washe gari sai kusan ƙarfe 11 na bar Abuja. Ina komawa na tadda duka yan ɗakin mu duk sun dawo. Kallon Salma na wacce yanzu ta yi sanyi tun da saurayinta ya yaudare ta. Kallon ta nake yi, ban dai ce mata komai ba, sai da neman wanka na yi sallah na ci abinci kafin na zo na zauna kusa da ita na ce, "Salma, ya?" Murmushin takaici da ta saki, hawaye na wanke mata fuska, sannan ta ce, "Anaya, ban taba jin na tsani soyayya ba sai da Suleiman ya yaudare ni. Na tsani soyayya akan shi, akan shi na ji tsanar maza a cikin zuciyata, akan shi na ji ciwo a cikin zuciyata wacce ban taba jin irin shi ba." A jiya zuciya na sauke na ce mata, "Salma kenan, naki kawai kika sani. Da zan zauna in baki labarin soyayya ta da baki faɗa haka ba. Na yi soyayya da dama, amma har yanzu ban taɓa cin riban wannan soyayyar ba, tunda ba wanda na aura a cikin su. Na ga ƙalubale a cikin soyayya ta wanda a duk lokacin da na tuna sai na zubar da hawaye." Kasa ci gaba da magana ne saboda wani kuka da ya taho mini. Kallon ta na cikin kuka na ce, "Kin ga farkon wanda na fara so shine Abbas. Haka Daddy ya raba soyayyar mu da shi, ya kai ni har cikin gidansu, ya ci ma iyayensa mutunci da ni kaina gaba ɗaya. A lokacin na yi kuka kamar raina zai fita. Na ji a duniya babu abin da na tsana kamar soyayya. Ban sadu da ba. A karo na biyu muka fara da Sadiq, har muka yi muka gama Daddy bai san waye Sadiq ba. Sadiq ya ci amana ta, ya sa min ciwon da ba zan taɓa warkewa daga gare shi ba. Na yi da na sanin soyayya da Sadiq, na ji na tsane shi. Sannan yanzu ga ni ga Haidar wanda ban san ina.
Ya sa a gaba ba. Kullum cikin ce mu yake yana so na, amma har yau ban san matsayin wannan soyayyar ba, ban san wannan wace kaddararriyar soyayya ba ce. In kin ga yadda Daddy ya wulaƙanta Haidar, Salma, sai kin sha mamaki. In faɗa miki, har sai da aka rufe Haidar a kaina wallahi, amma ya zan yi? Dole in haƙura. Kallo na Salma ta cike da mamaki ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anaya, dama haka kika yi fama da rayuwar soyayya? Kice har gwammani da ke tab, kuma a haka yanzu kin ci gaba da soyayya, ba ka tsoron Daddy ya gane wani abun ya kuma faruwa?" Dariya ya ce, Salma kenan. Wannan kaɗan ne daga cikin jarabawar rayuwa da na gani yau. Sau da yawa in ka ga murmushi a fuskar mutum, kar kai tunanin bai da wata matsala a rayuwarsa. Wani lokacin yana barin murmushin a fuskar sa ne don gujewa tambayoyi ko kuma na kusa da shi ya sanadin shigar su damuwa. Salma, da a ce wata ran zan baki irin yadda na rayu, irin yadda Allah ya jarabce ni, ina tabbatar miki da cewa yau ba za ki iya bacci ba. A jiya zuciya Salma ta soke ta ce, "Ya Allah, Allah ka ba mu ikon cin jarabawarka, ka kuma ba mu ikon yin imani da kaddara mai kyau ko mara kyau." Da amin ya hayya qayyum, na amsa mata da shi. Zama muka yi muna tattaunawa game da yadda rayuwa take. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, karatu na yana tafiya daidai, sai dan abin da ba a rasa ba, wanda dama rayuwa ta gaji haka, yau ka ji daɗi, gobe ka ji ba daɗi. Inda soyayya ta da Haidar tana ta karuwa a kowace dakika, jin soyayyarsa nake yi tana karuwa a cikin zuciyata. Haidar yau ma kamar duk Friday, friends ɗinsa sukan zo gidan gunsa. Daga cikin gidan ya fito bayan sun kira shi a waya kan cewa ga su a falo ɗin shi wanda Musaddaq ya buɗe musu. Maganar da ya ji suna yi ne ya tsayar da shi daga cikin ɗakin, inda Faruk ke cewa, "Ni fa baka san yadda na tsani in ga yana soyayya da yarinyar nan ba. Shi yasa duk yadda zan yi in saka mai tsanarta a cikin zuciyarsa sai na yi, saboda ni ma ina son ta kuma ina da burin ta zama matata." Wani dam ya ji kirjinsa yayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake ambata. Me yasa Faruk yake son aikata haka? Me yasa ba zai ƙyale sa da jin daɗin rayuwar shi ba? Ji ya kan shi yayi masa nauyi, tunaninsa ya tsaya cak, ya ma rasa tunanin mai zai yi. Shawarar da ta faɗo masa a rai shine ya nuna musu bai san da maganar ba, ta yadda zai ga iya gudun ruwansu. Sai ta kan shi ya sannan ya sallama ya shiga ɗakin. Amsa masa suka yi cikin fara'a. A ransa kuma mamaki yake yadda waɗanda yake ba su muhimmanci su ne suke maganar sa a bayansa. A jiyar zuciya ya sauke kawai. Haka suka dan fara taɓa hira da junansu. Yayi gaba junansu ji yayi gaba ɗaya ya kasa sakin jiki ya hira a cikin su. A haka har Faruk ya shigo da magana ta. Kallon Haidar ya ce, "Dude, ka san wani abu kuwa? Allah, yarinyar nan Anaya kwata kwata bata dace da kai ba." Cikin mamaki Haidar ya kalle shi sannan ya ce, "Kamar ya bata dace da ni ba?" Dariya Faruk ya saki, sannan kuma ya maraice fuska yana cewa, Ni fa da ina ta nuna maka ka rabu da ita, amma ka ki. Yanzu kuwa zan baka hujjar da na san in ka ji zaka rabu da ita." Ajiyar zuciya Haidar ya sauke yana mamakin wannan hali irin na Faruk, yadda yake zubo ƙarya ba kunya balle tsoron Allah. Kallon sa Haidar ya ce, "Ina jin ka." Ajiyar zuciya ya kuma saki sannan ya ce, "Yarinyar nan fa ba mutuniyar arziki bace kwata kwata, bata dace da auren namiji kamili wanda ya san mai yake yi ba kamar ka. Yadda take mutuniyar banza ta fi dacewa da mutumin banza irin ta. Ka san kuwa yarinyar nan ban maza take yi, da akwai wani saurayinta Sadiq wanda harbin shi ɗakin shi take yi. Ni kuma da na ga haka kawai sai na ce bari in faɗa maka dan kar ka je ka yi zaɓen tumun dare." Wani tsawa Haidar ya daka masa cikin bacin rai da kunan zuciya ce, "Haba Faruk, wannan wani irin magana ne mara daɗin ji, mara daɗin sauraro? Bari in faɗa maka, in kwana za ka yi kana ce min Hina ba mutuniyar arziki bace ba, ba zan taɓa yadda da kai ba. In har kana so in yadda da wannan maganar taka, sai ka tabbatar min da cewa ka taɓa ganin ta a ɗakin saurayinta ido da ido kuma akan idanunka ta aikata hakan. In har ka tabbatar da hakan, ni kuma zan yadda da abin da kace." Cike da mamaki Faruk ke kallon Haidar sannan ya ce, "Yanzu Haidar, saboda soyayyar waccan yar iskar ce kake so zumuncin mu yayi rauni?" Cikin fushi Haidar ya miƙe yana cewa, "Faruk, kar ka ƙara kiran Hina yar iska a gunnan." Buɗe baki Faruk ya zai ƙara magana, cikin fushi Haidar ya ce, "Fitar min daga ɗaki, Faruk." Cike da mamaki Faruk ya ce, "In fitar maka?" Cikin ƙara ji Haidar ya ce, "Fitar min daga ɗaki na ce." Su Mubarak da tun ɗazun suke ba su haƙuri ya ce, "Haba Dud, wannan wani irin abu ne da girman ku kuke faɗa kamar wasu yara?" Juyawa Faruk ya bar ɗakin saboda ya fi kowa sanin Haidar mutum ne mai zuciya. Ya san in bai bar ɗakin ba yanzu nan zai iya aikata abin da daga baya za a zo ana da na sani. Ganin halin da yake ciki yasa sauran yi mai sallama suka tafi. Bin siye da kallo yana mamakin ɗabi'unsu. Zama ya akan kujera ya dafa kansa wanda yake juya masa kamar zai fita. Tunani yake yi, wai mai yasa mutane ba su da imani ne? Mai ya tsare musu a rayuwa ne da ba sa son su ga farin cikin sa? Jiya zuciyarsa na mai wani irin zafi, so yake kawai hawaye su fito daga cikin idanunsa, amma sun ki su fito. Zama ya dirshan a ƙasa yana murza goshinsa. Ya rasa abin da zai yi, ya rasa hukuncin da zai ɗauka. Wannan wace irin cin amana ce? Duk yadda suke da Faruk, amma wai shi zai kama dumu-dumu yana backbiting ɗin shi, wai kuma yana son Hina. Wani kishi ne ya ji a zuciyarsa saboda tunawa da yadda Faruk ya ce mishi yana son ta, kuma yadda Faruk ya ce shi ma yana son ta, kuma yana.
Yana son ta zama matarsa. Da ƙyar ya iya tashi ya nufi bedroom ɗin shi. Kai tsaye ta da ta shige, alwala ya ɗauro kafin ya shimfiɗa da duma. Ƙur'ani ya ɗauko yana karantawa har sai da ya ji zuciyarsa ta yi masa sanyi. Haka kawai ya ji wani tsanar Faruk da ɗabi'unsa a cikin zuciyarsa. Haka ya ƙarasa yinin nan cikin ɓacin rai. Tun Ummi bata gane sun yi faɗa da Faruk ba har ta zo ta gane. Tambayar duniya ta yi masa, amma ya faɗa mata komai dan baya son kowa ya san dalilin faɗar nasu. Shi kan shi Faruk ɗin, Ummi ta kira shi ya zo har gida, tambayar duniya ta yi mai ya ƙi faɗi. Ita kanta tana mamakin yadda dukkan su suka ƙi faɗin abin da ya haɗa su. Ganin haka yasa Ummi ta zaunar da su ta yi musu nasiha, wanda dukkan su ta shiga ta fita dan kishin junansu suke yi sosai kamar ba gobe. Tun Ummi na Haidar faɗa har ta koma nasiha. Ganin abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ne yasa ta yi banza da shi, ta saka mai ido. Ta san in dai Haidar ne tana zaune zai zo ya faɗa mata dalilin faɗan nasu. Kallon Ummi yaya ta ce, wance wacce take jin sanda take ma Haidar faɗa, ta ce, ke dai Fatima, wallahi kin ji kunya a ce ki ta shishigi akan lamuran yara. Sun nuna ba sa so, amma sai ki dage sai kin sani saboda gulma. Cikin ɓacin rai Haidar ya ce, haba yaya, kar ki manta Ummi mahaifiyata ce, ki san kalan maganar da zaki dinga mata a gaban mu. In kuma kika ci gaba, wallahi wata ran sai an yi kare jini biri ni da ke a cikin gidan nan. Baki yaya kawai ta saki tana kallon sa, wai wannan yaron da aka haifa a gabanta ne yake faɗa mata irin wannan maganar. Kada kai ta ce, ba laifinka ba ne, tunda uwarku ta riga ta gama muku muguwar tarbiyya, kuma ta gama kitsa muku yanda za ku dinga mu. Za ka maimaita a gaban ubanka, bari ya shigo gidan za ka maimaita a gabansa. Banza da ita kawai Haidar dan in ya ci gaba da tanka ta ya san tabbas ba za su kwashe da kyau ba. Abba na shigowa kuwa yaya ta same shi, kuka ta fashe da shi cikin tashin hankali. Abba ya ce, haba yaya, kuka mai ya faru? Waye ya miki wani abu? A jiya zuciya ta sauke tare da cewa, Muhammad, na gaji da abin da ake min a cikin gidanka. Wai yau Fatima ta sa Aliyu ya ce min wai in ban yi hankali ba za mu kare jini biri ni da shi. Shekara mamaki Abba ya ce, Fatima da Aliyu? Amsa mai da eh mana. Nan da kiran Abba ya ɓaci, taya Fatima tana babba za ta dinga aikata irin haka? Kiran Ummi Abba ya cikin fushi tare da Haidar, cike da bacin rai yake kallon ta, sannan ya ce, haba Fatima, wannan wani irin abu ne? Ta zaki saka yaro ya ma yaya rashin kunya? Kin fi kowa sanin waye yaya, kin fi kowa sanin wace ce yaya a gona. Juyawa yana kallon Haidar wanda ransa in ya dubu ya ɓaci, ya ce, kai kuma saboda baka da kunya baka san me yake maka ciwo ba shine zaka kalli yaya ka faɗa mata duk abin da ya zo bakinka ko? Cikin fushi da ɓacin rai Ummi ta ce, haba abban Haidar, dan ina shiru sai shine ake so a maida ni wai wawuya mara hankali wacce bata san me take yi ba? Dan kawai ina kara ina kai zuciya nesa kan abin da matar nan take mini. Ni na taba zuwa na same ka na faɗa maka ta yi min kaza, ita kuma shine yanzu ta kawo ta wanko kafa ta zo ta faɗa maka. To shikenan, in dai babana ne yayi kuma babu wanda ya isa ya ƙara cewa tak akan ɗana, na faɗa muku. Tana faɗin haka ta kalli Haidar ta ce, kai tashi mu tafi. Miƙewa a gaba ta sa shi suka fito. Baki a saki Abba ke bin Ummi da kallo, don tunda suke ba da taba maida mai magana ba ko sau ɗaya ba. Tabbas ya san ranta ya ɓaci, ɓaci ma kuwa sosai, don ya san Fatima sarai ranta ne ya ɓaci. Cike da ɓacin rai yaya ta ce, lallai Fatima ta cika cikakkiyar mara kunya, fitsararriya fitsararriya, mu take faɗa ma haka. Kallon Abba ta wanda ya shiru ta ce, Muhammad, ka ji ɗiban albarkar da matarka ta yi mana ko shine kai shiru saboda baka san darajar ƴan uwanka ba? Girgiza kai ya ce, yayi ni ma abin ne ya ɗaure min kai, shi yasa na kasa cewa komai. Miƙewa yaya ta ce, ai shi kenan, tunda ta maida ka mijin ta ce sai abin da ta faɗa, sai yadda ta juya ka. Ni nan sai na koya mata hankali, sai na nuna mata wace ce ni wallahi. Tana faɗin haka ta sa kai ta yi hanyar waje. Binta Abba ya waje yana bata baki. Yaron Alhaji Samin ne ya shigo falon a gigice cikin tashin hankali. Kallonsa yayi ta cikin fushi ta ce, sannu mara kunya fitsararre, uban wa baka izinin shigowa ɗakin nan? Kallon yaya idanunsa na shigowa da ƙwallo ya ce, yaya ki yi haƙuri, daɗin mu ne ba shi da lafiya yanzu haka rai a hannun Allah, kuma sai kiran sunanki da na Abba yake, shi yasa na zo. Hankalinsu ne ya tashi cike da alhini yaya ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muhammad, zo ka kai mu je mu gansa. Allah ka dube mu ka tausaya mana. Ta faɗa haka tana share ƙwallon da ya zubo daga idanunta. Ta gaba ɗaya lokaci ɗaya duk ta rikice ta yi sanyi. Da sauri Abba ya shiga ɗakin Ummi. Kallon ta yayi a zaune tana ganin sa ta ɗaura fuska ta yi kicin kicin. Mamakin abin ya bashi dan bata taba mai haka ba. Kallon ta ya ce, Ya sami ne ba shi da lafiya, za mu tafi can. In na dawo ina son magana da ke. A hankali ta ce, Allah ya bashi lafiya ya sa ka fara ni. Da amin kawai ya amsa, sannan ya sa kai ya fita. Suna zuwa gidan suka tadda matan Alhaji Saminu da kuma 'ya'yansa a kansa suna ta kuka don yadda yake jin jiki. Suna zuwa suka tadda shi riƙe da ciki, babu abin da yake ambata sai wayyo Allah na, wayyo ciki na. Kuka yaya ta fashe da shi tana cewa, mun bani wannan wani irin bala'i ne haka? Haka fa dan gidan Mahmud ya dinga wannan ciwon cikin, ashe asiri aka yi masa. Kallon matan Abba ya ce, kun je asibiti ne? Amsa masa suka yi da eh, babu abin da ba a duba ba, amma an kasa gano me ke damunsa. Hankalin Abba ya tashi nan take, tunaninsa ya karkata gun cewa shi ma an mai asiri ne kamar yadda aka yi Haidar. A take Abba ya fara tambayar kansa da kansa, wane ne yake aikata musu wannan aikin? Waye baya son ganin farin cikin su? Waye yake son ganin ƙarshen ahalin su? Dafa shi yaya tai tace yaya tai ne ya dawo da shi daga hayyacinsa. Kallonsa ta ya ce, me ya kamata mu yi Mahmud? Kalli fa yadda yake cikin azaba. Wannan wani irin bala'i ne, daga wannan sai wannan. Me muka tsare ma wani da yake son ganin ƙarshen ahalinmu? Kuka kawai take yi kamar wacce aka ce mata ya mutu. Hankalinsa bai ƙara tashi ba sai da suka ga ya suma, dan tun yana ɗauka kukan azaba har hawaye ya koma baya zuba daga idanunsa. Haka ya ci gaba har ya fita daga cikin hayyacinsa saboda azaban da yake ji a cikin cikinsa. Daga ƙarshe ya suma, sai da aka yayyafa mai ruwa kafin ya farfaɗo. Kallon Abba hawaye na zuba daga idanunsa ya fara magana, Muhammad, san zuciya da san abin duniya duk shi ya kai ni wannan azabar. Shedan ya buga min ganga na bishi. Tunani na ya kulle a lokacin, idanuna duk sun rufe, babu abin da nake kallo sai kuɗi, sai dukiyarka da zan tara, sai san duniya da kwaɗayin abin da ke cikinta. Muhammad, ka roƙa min yafiya gurin Aliyu, ka ce mai yayi yi min afuwa. Na san na cutar da shi, sannan na san na cutar da shi, na san na mai abin da ba kowa ba ne zai iya yafe min, amma dan Allah ka roƙe shi ya yafe min abin da na mai. Cike da mamaki Abba ke kallon Alhaji Saminu, sannan ya ce, yaya ka sa ni a duhu, na rasa gane me ka aikata ma Aliyu da kake roƙon shi gafara. Ka faɗa min kar ka bar ni cikin kokwanto. Hawaye ne suka wanke fuskar Alhaji Sammani, sannan ya ce, Mahmud, na san mutuwa zan yi, na san ba zan ci gaba da rayuwa ba. Ni ne na Aliyu asiri saboda ya mutu, dan na san in har ya bar duniya ba wanda zai ci gaba da kula da dukiyarka sai ni. Ni zan zamo a wannan matakin. Zuciyata na kwaɗaita min dukiyar da zan samu, raina na kwaɗayin abin da zan tara, shi yasa na aikata wannan ɗanyen aikin wanda yanzu ina ta da na sanin da ba shi da amfani. Da masu hali irin na waɗanda babu abin da ke ransu sai son abin duniya da kwaɗayin abin da ke cikinsa za su samu labarin ƙarshe da sun tuba sun daina. Don ko da wannan azabar da nake ciki Allah ya bar ni, to tabbas na hori gaba ɗaya. Abba jiya komai ya tsaya masa, babu abin da yake amsa masa kuwa sai ni na ma'adiyya asiri. Cikin fushi da ɓacin rai Abba ya ce, haba yaya Saminu, ka cutar da ni, ka cutar da rayuwar Aliyu, ka cutar da iyalaina saboda son zuciya irin naka. Wallahi baka fara shiga masifa da bala'i ba, wannan ma so mun taɓu ne akan wanda zaka shiga, dan Allah ba zai barka ba sai ya rama mana abin da ka aikata mana. Kuka ya ta fashe da shi kafin ta tsugunna a gaban Abba, sannan ta fara cewa, haba Mahmud, sai ka ce ba dan uwanka ba, dan Allah ka yafe masa mana. Na san abin da ya aikata abu ne mai muni wanda babu wanda zai so da wani daga ahalinsa ya aikata haka, amma ka yi haƙuri ka yafe masa. Kar ka manta Ubangiji muna masa laifi, shi ma ya yafe mana, ballantana mutum dan adam. A jiya zuciya Abba ya sauke, sannan ya ce, shikenan, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Da abin suka amsa har hanyar waje Abba yayi. Alhaji Saminu ya ƙara riko hannunsa, juyowa ya kawai yana kallonsa ba tare da ya ce komai ba. A hankali ya fara magana, ka faɗa ma Aliyu ya riƙe ibadunsa sosai, kar ya rinka bacci ba tare da alwala ko addu'a ba. Rashin addu'a na ɗaya daga cikin abin da yake ba mu nasara a kansa. Sannan ina ƙara roƙon lafiyarka a karo ba adadi, Allah ya sada mu da alkhairinsa, dan na san ba zan kai ba, mutuwa zan yi. Yana faɗin haka Abba ya sa kai a sanyaye yana barin ɗakin shi da yaya. Haka suka baro gidan suka dawo gida. Kallo ɗaya Umi ta yi Abba, hankalinta ya tashi, ta san ba kalau yake ba, dan tashin hankalin da bacin rai ya nuna ƙara a fuskarsa. Bin sa ta ɗaki, kallon ta yi hawaye da yake so tun da su zubo daga cikin idanunsa suka ki zubowa, kawai ya ji sun zubo, kawai sai ji sun zubo. Hankalin Ummi ya ƙara tashi, duk wani haushin su da take ji ta ji ya kau. Babban burinta shine ta san dalilin zubar hawayen mai gidan nata ta yadda za ta san hanyar magance mai matsalarsa. Kallonsa ta ce, Abban Haidar, ka faɗa min damuwarka ko zuciyar za ta samu salama. Ba zan iya zama ina kallon uban 'ya'yana cikin wannan tashin hankalin da ban taɓa ganin sa ba a ciki ba. A jiya zuciya Abba ya sauke, sannan ya ce, Fatima, ban san ta ina zan fara faɗa miki damuwata ba. Ban san da wani ido zan kalli Aliyu in ce ya yafe mai ba. Ban san ke ma da wasu kalamai zan lallashi ki amince ki mai afuwa ba. A hankali Ummi ta ce, wane ne?
Furzar da iska yayi daga bakinsa ya ce, "Yaya Saminu mana, yaya ya cuce mu, bai mana adalci ba. Na yafe mai ne saboda Allah, amma ba dan shi ba, ba dan kuma halinsa ba." Sannan ya ci gaba da cewa, "Wai yaya shi ya yi ma Aliyu asiri dan son zuciya da abin duniya." A firgice Ummi ta juyo tana kallon, sannan ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Yayan wani hawaye ne suka wanke mata fuska kawai tunda tuna sanda Haidar ke shan bakar wuya take yi lokacin da yake cikin azaba, wanda daga ƙarshe da ba dan Allah ya sa yana da ƙarar kwana ba, da tuni ya bar duniya. Ajiyar zuciya Ummi ta sauke tana ƙarfafa ma kanta gwiwa ta ce, "Abban Haidar, ni na yafe masa, Allah ya yafe mana baki ɗaya." Rungume ta Abba idan bai taba kawo hakan a ransa ba, bai taba tunanin cewa ta sauka da wuri haka ba. Ya fara kaya mata kalamai masu sanyaya rai. Ba ƙaramin burge ni suka yi ba, duk da cewa sun aje yara har sun aurar da yara, amma soyayyar su bata tsufa ba. Dan kuwa duk ranar da 'yan soyayya suka motsa ana shanta kamar wasu sababbin amarya da ango. Abba da kanshi ya kira Haidar ya mai nasiha, sannan ya roƙa ma Alhaji Saminu gafara daga gunshi. Abin da ya burge Abba shine yadda Haidar ya yafe mai ba tare da wani damuwa ba. Aiko ya sha albarka da addu'o'i wanda tunda suke da Abba bai taɓa mai makamancinsa ba a gabansa. Ji yayi yana ƙara alfahari da iyayensa yadda suka tarbiyyantar da shi sosai har ya zama mai biyayya a gare su. Washe gari bayan sun fito daga sallar asuba aka bugo ma Abba waya cewa Alhaji Saminu ya rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kawai abin da yake iya furtawa. Haka ya shiga gida ya je ɗakin yaya. Ganin shi a wannan lokacin ya matuƙar tada mata da hankali, amma sai ta aro jarumta ta yafa ma kanta. Kallonta ya ce, "Yaya, shi rayuwar nan da kike ganin ta a koyaushe juyawa take, yau gare ka gobe da ɗan uwanka, yau kai ne gobe ba kai ba ne. Duk soyayyar da muke ma wani abin halitta bai kai yadda Allah ke son sa ba, tunda shi ya halicce shi." Dakatar da shi yaya ta ce, "Ba sai ka faɗa min waɗannan maganganun nan ba, kawai ka faɗa min Saminu ya rasu."